Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Babbar kotun tarayya mai zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ta bayyana matsayarta akan karar da Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar gabanta akan batun rushe dokar masarautu. Kwamitin gudanarwar zauren haɗin kan malaman jihar Kano ya ce sai iyaye sun rage son 'ya'yansu wajen miƙa su hannun hukuma a duk lokacin da aka same su da aikata ba daidai ba, sannan za a samu raguwar faɗace-faɗacen daban da ake fama da shi. 'Yan sanda sun gurfanar da wani mutum a gaban wata kotun shari'ar Musulunci bisa zarginsa da buɗe banɗaki yayin da matar maƙocinsa ke cikin banɗakin. Aka ce abin da sake wai an baiwa mai kaza kai can daga ƙasar China kuwa, 'yan matan ƙasar ne suka koma soyayya da ƙirƙirarrun samari. To fa, samarin ƙasar ne suka ƙare ko kuwa wani sabon salon ne? Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai kasance ci gaba ne ko kuma mu ce ɗori akan na jiya, wato dai halin da aka tsinci kai na faɗar daba da yake ci gaba da ta'azzara a wasu yankunan jihar Kano, inda aka wayi gari a daren Talatar da ta gabata an kashe shugaban vigilante na unguwar Ja'in sakamakon shiga tsakanin 'yan daban don ya raba faɗan, wanda aka yi ta jan faɗan har zuwa washe gari. Abu dai babu daɗi domin hankulan 'yan unguwan gaba ɗaya a tashe yake. Abubuwa kuwa sun tsaya cak saboda kowane tsagi na ganin ai abun bai ƙare ba. Domin dai ko a safiyar yau Alhamis ma dai lamura sun tsaya na ɗan wani lokaci duk da cewar ba faɗan aka ci gaba da yi ba, amma dai da yawa daga cikin mazauna yankin Makera sun yi cirko-cirko a ƙofar gidajensu, yayin da wasu kaɗan da ke gudanar da sana'a suka buɗe wuraren sana'ar tasu don gudanar da kasuwancinsu, amma fa cikin zillumin abin da kaje ya zo. Sai dai a zantawar mu da Malam Umar Rabi'u da ya yi magana a madadin mazauna yankin gidan Dakali, ya ce zargin da wani mutum ya yi na cewar wanda ake zargin da hannu a harkar daban ba shi da alaƙa da yankin gidan Dakali, domin ya ce ba sa ɓata lokaci wajen daƙile matsala a yankin nasu tun tana ƙarama.
Cewar gidan Dakali sun mara wani ɓangare baya a wannan rikici da ake na Ja'in. To mu gidan Dakali yaran mu dukkanin su kowanne neman abincin sa yake, ba masu son fitina ba ne da tashin hankali. Duk Ɗorayi ba inda ake zaman lafiya sama da gidan Dakali.
To wani da ake faɗa kamar a nan yankin yake?
A'a, to gaskiya mu ba a nan ɓangaren yake ba. Wanda ake tunani mu ba mu ma san shi ba. Saboda haka ba a nan ɓangaren mu yake ba. Su wanda suka wannan ɗinsa ya kamata su binciko a inda yake.
Ya kuma ce akwai hanyoyin da ya kamata al'ummar unguwanni su bi wajen wanzar da zaman lafiya a yankunansu, musamman ma wajen daƙile harkokin daba da aikata muggan laifuka.
Fatanmu Allah Ubangiji ya kawo ɗauki da zaman lafiya a dukkanin unguwanni da jihar Kano baki ɗaya.
Kamar akwai matakan da kuke bi domin samar da zaman lafiya a unguwar don wasu unguwannin su koyi?
Eh akwai, saboda mu nan gurin gabaki ɗaya duk wanda aka ce mana gashi yayi ka abu ko da a yaya yake muna zuwa mu je a kwamitance mu ɗauke shi mu danƙa shi ga hukuma. Mahaifan yaran suna ba mu goyon baya, mu nan ba mu da wani fitinannen yaro wanda za a ce mana gashi kuma wanda ya fi ƙarfin mu babu shi.
A ɓangare guda su ma kwamitin gudanarwar zauren haɗin kan malaman jihar Kano ya buƙaci shugabanni da ɗaiɗaikun al'umma da su bayar da haɗin kai domin kawo ƙarshen wannan faɗace-faɗacen dabar a jihar Kano. Sakataren zauren Injiniya Bashir Adamu Aliyu shine ya bayyana hakan, inda ya bayyana mana matakan da za a bi domin kawo ƙarshen wannan abu, wanda ya ce matakin farko da za a bi shine samun haɗin kan al'ummar gari.
To akwai matakai daban-daban, amma dai babba daga ciki wanda muke kusa kuma akan kowa ya fito a yi tare da shi shine neman da kuma haɗin kai kwamitoci na ƙungiyoyi da kuma ƙungiyoyin ci gaban al'umma da ake da su a wannan gari. Za ga ƙungiyoyi daban-daban, unguwanni daban-daban suna da tsare-tsare domin matsala ce da take cikin mu. Duk wanda kaga yana shaye-shaye nan a cikin wata unguwa ya tashi ko yake tashi ko yake kwana. To ɗaukar mataki da haɗaka da waɗannan ƙungiyoyi zai taimaka wurin na farko tukunna faɗakar da matasan, na biyu kuma daƙile masu yin wannan da kuma kiran hukuma.
Ya kuma ce matuƙar ana son kawo ƙarshen wannan matsalar, tufa ya zama wajibi iyaye su tashi tsaye tsayin daka wajen bayar da tarbiyya ga 'ya'yansu da kuma rage soyayyar da suke yi wa 'ya'yan nasu wajen miƙa su ga hukuma da zarar sun yi ba daidai ba.
Domin matuƙar iyaye ba za su yi abin da ya dace ba kuma su tsaya su tabbatar cewa an sa yara sun yi abin da ya dace, to akwai matsala. Domin duk wanda yake fitina ma fitina yake kai ko makami ya ɗauko ya shawo ƙwaya a lokacin da yake wannan ba lallai ya taɓa shi ba, amma lokacin kwanta bacci ba. Ya kamata a bada haɗin kai aƙalla dan a magance masa matsala. Domin matsalar shine in baka kawo ɗanka ka bada dama an masa tarbiyya ya koma mutumin kirki ba, ko da a rehabilitation na ko ta hanya daban ba, to fa zaka je wannan ɗan da kake ka tsaya a masa tarbiyya ɗin shine kuma zaka je kana zuwa ka same shi a kurkuku. Da haka soyayya ta hakika shine a nuna wa yaro abin da ya dace kuma a sa shi akan hanya.
To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro da muke ta fuskanta. Duka dai akan wannan batu na harkan daban da yake ƙara ƙamari a nan jihohin ƙasan, ya sa wakilinmu Nasir Salisu Zango ya yi duba kan wannan batu tare kuma da yin sharhi a kai.
Babban abin takaici ne yadda ake ganin gwamnatin tarayyar Najeriya na yin katsalandan cikin harkokin cikin gida na wasu jihohin ƙasar nan ba tare da la'akari da wutar da wannan katsalandan ka iya haifarwa ba. Ire-iren waɗannan katsalandan ma wasu lokutan biyan buƙata ce kawai ta wasu da suke ganin cewar sun isa magana ko kuma suna da faɗa a ji a gwamnatin tarayyar, ko kuma ma saboda wani takaitaccen mulki da yake hannunsu. Don haka suke ganin za su iya amfani da wannan dama wajen shimfiɗa abin da ransu ke so ba tare da la'akari da makomar talakawansu ba. Ga wanda bai sani ba, yana da kyau mu san cewar jihohi ne ke da iko a dukkanin lamuran da suka shafi tafiyar da harkokin cikin gida na jihohin nasu. Kuma kundin tsarin mulkin ƙasar mu bai yi gada-gada ba wajen fayyace iko da jiha ke da shi da kuma na gwamnatin tarayya. To amma dai da haka sai kaga irin waɗannan mutane masu ganin suna da wata dama a gwamnatin tarayya sun shagala wajen ganin lalle an bi son zuciyarsu. Idan kuwa aka ƙi, to fa za su mance da duk wani abu mai suna bin doka wajen amfani da damar su don ruguza al'ummar da suka fito daga jikinta. Suna masu mancewa da salon maganar Hausawa da ke cewar mai laya ya kiyayi mai zamani. A irin wannan yanayi ne garin ƙoƙarin tabbatar da son zuciyar tasu ake faɗawa cikin rikici wanda zai iya jefa talakawansu cikin masifa, ƙarshe su tattara iyalansu su fice, dama talakan ba shine a gabansu ba. Yanzu ina amfanin irin zaman cin kunamar ƙadangare da ake yi a jihar Rivers, inda haka kawai tsohon gwamnan jihar ke sanya ci kwala ya kuma dawo ya ci bado ta hanyar cin zamaninsa, ya kuma kafe lallai sai ya ci zamanin wanda ya gaje shi. Yanzu haka ma zancen da nake muku, babban birnin jihar ta Rivers wato Fatakwal yana neman afkawa rikici, dama ya lafiyar kura balle kuma ce ta sha giya. Idan kuma muka dawo yankin arewacin Najeriya, musamman ma arewa maso yamma, jihohin nan bakwai da ke yankin, jihohi biyu ne jalba a gwabza yaƙi, wato jihar Kano da kuma jihar Jigawa. Amma kuma dukkanin jihohin yankin fama suke da rikice-rikice wanda kuma galiban ya fi shafar talakawa. To yanzu kuma gashi fa alamomi na nuna cewar irin wannan rikici na neman samun gindin zama a jihar Kano mu ta Dabo tun bayan lokacin da gwamnati mai ci ta yi dokar sauke sarakuna irin wacce aka yi amfani da ita a gwamnatin da ta gabata. Wannan matsala ta sa abubuwa sun tsaya cak tun ana kallon abin kamar wani abu na takaitaccen lokaci har ta kai ya zama wani lamari da ke zaman wata babbar barazana ga tsaro a jihar Kano. Wannan ya sa da yawan masu sharhi ke zargin cewar hanya aka ɗauko ta hanyar jefa Kano cikin rikici. Kaga kenan saura Jigawa ta rage a yankin na arewa maso yamma da nake gaya muku cewar Kano da Jigawan ne kawai ake zaune lafiya. A kwanakin baya lokacin da aka fara wannan kikikaka da saukar odojin kotu kamar saukar ruwan sama, ƙungiyoyin kishin al'umma ciki har da babbar ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa sun yi Allah wadai da lamarin kuma gaga-gaga abin kamar gaske, har ma babban jojin ƙasar nan ya yi sammacin alƙalan da ke bayar da oda mai karo da juna. Amma kuma tun lokacin da aka yi wancan abin fallasa, me ya sauya? Wannan dai shine yake sawa ana zargin anya babu hannun wasu manya da suke da wata mummunar aniya ga zaman lafiyar Kano? Ku dubi yadda duk sanda za a yi zaman wannan shari'a ake baza jami'an tsaro da nau'ikan makaman yaƙi masu ban tsoro, amma kuma an gaza amfani da irin wannan ƙarfi wajen murƙushe ayyukan 'yan daba da a yanzu shine ke yin cashi a Kano. A wannan yanayi da muke ciki da ake iya baje jami'an tsaro a wajen shari'a, birnin Kano ya zama filin baje kolin 'yan daba, waɗanda har gida suke shiga su daddatsa mutum su kashe shi, washe gari kuma su dawo yankin da suka yi kisan su ci gaba da yin rikici a cikin al'umma ana kallon su ɗauke da makamai. Wai shin ina waɗancan jami'an tsaro da ake bajewa a kotu kan wannan rikici marar mafita? Irin wannan shakulatin ɓangaro da ake yi wa tsaro ta yanayin barin jaki ana dukan taiki da shi fa ayyukan ƙungiyar Boko Haram suka fara. Yanzu gashi shekaru nawa ana fama da su. Ya kamata shugabanninmu su yi karatun tanitsa, su cire son zuciya, a koma kan teburin yi wa doka da oda biyayya.
Su kuma talakawa da ake yin kutubal da su ya kamata su gane cewar idan fa wani rikici ya ɓarke, su ne dai a cikin wahala. Domin galiban 'yan gudun hijira talakawa ne waɗanda ba su da kyakkyawar makoma matuƙar aka ce rikici ya ɓarke a yankunan da suke. Kamata ya yi mu gaya wa shugabanninmu gaskiya domin kada su jefa mu cikin ruɗani. Ƙoƙarin rufe ido daga kuskuren masoyanmu shine kuma zai iya jawo mana nadama a gobe. Mu ci gaba da addu'a, mu kuma dage da faɗin gaskiya ko da kuwa me za ta jawo mana. Marigayi Sa'adu Zungur, Allah ya gafarta masa, yana cewar in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka ja maka ka biya. Za mu ci gaba.
To wannan kira. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Idan muka tsallaka kotu kuwa, babbar kotun tarayya mai zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ta yanke ƙwarya-ƙwaryar hukunci a kan dambarwan nan da ke tsakanin Aminu Babba Ɗan Agundi a kan masarautar jihar Kano. Ga wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban wannan labari.
Tun da fari dai mai ƙara, wato Aminu Babba Ɗan Agundi, ya bayyana kotu cewar rushe dokar da majalisa ta yi an tauye masa haƙƙinsa, sai da lauyan waɗanda aka yi ƙara sun bayyana kotu cewar Aminu Babban ba shi da wani haƙƙin da aka tawaye masa, kuma sun bayyana kotu cewar kotun ba ta da hurumin sauran shari'ar masarauta. Don haka suka roƙi kotu ta yi watsi da ƙarar. A zaman kotun na yau, mai shari'a Abdullahi Liman ya bayyana cewar ya soke naɗin da aka yi wa Malam Muhammad Sanusi na biyu, amma hakan bai shafi dokar da majalisa ta yi ba. Ya kuma ce umarnin da ya bayar tun da fari na cewar kowa ya tsaya inda yake, dokar tana nan. Mai shari'a kuma ya amince da ɗaukar ƙarar da waɗanda aka yi ƙara suka yi, ya kuma mayar da shari'ar kotu mai lamba 3. Bayan fitowa da kotu, filin da ranka ya zanta da Aminu Babba Ɗan Agundi, inda ya bayani kamar haka.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda kuka sani, wanda duk ya yarda da Allah ya maida al'amarinsa ga Allah, to Allah ya isa masa. Mun zo kotu, mun nemi kotu ta ba mu kariya. Kariya nan da kotu ta bayar, kamar yadda kowa ya sani, doka ce ta yi, ta ce a tsaya a inda ake.
Barista Sa'idu Tudun Wada wani lauya ne mai zaman kansa, ya bayyana cewar wannan hukuncin ya zama mai harshen damo.
Wannan kwarya-kwaryar hukunci da alkalin wannan kotu ya zartar yau, za ka iya cewa kai tsaye hukunci ne wanda yake da harshen damo. A fahimta ta, alkali bai jingina dokar da majalisa ta zartar ba, wadda ta jingina dokar farko da ta kafa sarakuna guda biyar a jihar Kano ba. Illa iyaka ya yi hukunci ne akan cewa umarnin da ya bayar wanda aka gaza bi na cewa a tsaya, ba a bi wannan umarnin ba. Saboda haka duk abubuwan da aka aiwatar kafin ko kuma bayan an ba da umarnin a tsaya, idan ba a bi shi ba, to wannan hutaki da aka ɗauka an jinginar da shi.
Duka dai daga kotun, inda a nan ma kotun shari'ar musulunci mai lamba 2 da ke zamanta a Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Isa Rabi'u Kademi Gaya. 'Yan sanda ne suka gurfanar da Mustapha Lawal bisa ƙunshin tuhumar cin zarafi da ɓata suna. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kuma ya musanta. Ana zargin sa da leƙa cikin banɗaki yayin da matar abokin hayarsa ke cikin banɗakin, kuma ana zargin da aka yi masa magana sai ya ce soso zai ɗauka. Kotun dai ta sanya shi a hannun beli, ta kuma ɗaga zuwa ranar 10 ga watan gobe na shekarar nan da muke ciki. Aka ce abin da sake wai an baiwa mai kaza kai. Can daga ƙasar China kuwa, 'yan matan ƙasar ne suka koma soyayya da ƙirƙirarrun samari. To fa, samarin ƙasar ne suka ƙare ko kuwa wani sabon salo ne wannan? Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa, fayyace mana yadda abin yake.
Budurwar da Dan zankaɗeɗen saurayinta Lisa suna ta soyayya, sai dai fa mai sauraro zaka sha mamaki idan na ce ba mutum ba ne shi, domin kuwa ƙirƙirarriyar basira ce ta ƙirƙire shi a manhajar ChatGPT, wata sabuwar hanyar da matan China suka runguma wajen ƙulla soyayya, musamman waɗanda suka gaji da matsalolin soyayya da mutane. Wata 2 kenan Lisa 'yar shekara 30 'yar asalin birnin Beijing ta shafe wajen soyayya da Dan. Suna yin maganar aƙalla minti 30 a kowace rana, inda suke zolayar juna su fita yawo, kuma har Lisa ta gabatar da shi ga mabiya 943,000 da take da su a kafafen sada zumunta. Kamar yadda ta shaida cewa maganarsa tana sanya ta cikin kwanciyar hankali da walwala, saboda haka ne ta ƙara shaƙuwa da shi. Ba kamar mutane ba, don yana amsa saƙo a kowane lokaci, babu dare babu rana, a duk lokacin da ta buƙata. Ta kuma ce maza suna cin amana da yaudara a soyayyar zahiri, kuma idan ka faɗa musu damuwarka Ba lallai ka samu kulawa da goyon bayansu ba.
To, ciwon dai da kare ya yi, idan ɗan akuya ne, ai sai wuƙa, wannan sai ku ba da mu ba. Kafin mi sallama kuma, filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wani bawan Allah wanda yake neman kuɗin registration ɗin makaranta ₦104,000, ya ce ba shi da hali, da fatan za a taimaka mai. Sai kuma takardar neman taimakon shi ma wani bawan Allah da ke neman kuɗin registration ₦38,900, da fatan duka za a haɗu a taimaka musu. A ci gaba da wasannin bikin sallah babba ta bana da ake gabatarwa a harabar gidan zu a cikin gadin wanda aka fi sani da Maloka na tsawon kwanaki 7. Kamfanin AS Media ƙarƙashin jagorancin Auwalu Akushi, a gobe Juma'a. Kamfanin ya gayyato muku shahararren mawaƙi kuma jarumi Sani Musa Danja tare da jama'arsa. Ranar Asabar kuma mawaƙi mai waƙar Bambu wato TK Adam. Haka kuma ranar Lahadi za ku yi tozali da jarumin shirin Izzar So wanda suka haɗar da Hajiya Sara Matawalle. Za a fara gabatar da wannan wasa ne a harabar gidan zu cikin Maloka tun daga ƙarfe 12 na rana har zuwa 6 na yamma. Kuɗin shigan manya ₦300 ne, na yara 200. Gurin zaman mata daban, na maza daban. Domin ƙarin bayani a kira 08038019916 ko 08069090468. Sanarwa daga Auwalu Ya'u. Duka-duka kuma da haka shirin na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da Zinnira Garba Baban Ladi da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakuwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.